Duniya ta ishe ni, ba ta ma ko burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayyo ya zana yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya sake kawo mu cikin wannan gida mai tarin albarka. Haka muke kuma jinjina ma sayyidinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kyawawan halayensa. Muna gode ma Allah da yake ƙara ɗaukaka muna wannan tasha tamu na Gaskiya TV, ko muna roƙon Allah ya ci gaba da ɗaukaka muna wannan tasha, ya kuma sa tashan ta ƙara haɓaka insha Allah. Kamar yadda kuka sani, taku Hajiya Rahama Umar Sanda mai gabatar da shirin nan na zamantakewan aure. A yau kuma na kuma bullo kuma insha Allah na ɗauko muku wani shahararre malami wanda na tabbata kowa zai ji daɗin maudu'in da muka ɗauko. Amma ku dakance mu, zan ɗan kurɓa ruwa, in na dawo zan gabatar da shi da kuma maudu'inmu na yau. Gani zuwa.
Duniya ta ishe ni, ba ta ma ko burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayyo ya zana yi.
To jama'a masu kallo, barkanmu da sake shigowa cikin wannan gida mai tarin albarka, gidan Gaskiya TV, akan kuma shirin nan na zamantakewan aure. Tare da ni cikin gida yau muna tare da babban malami, wato Sheikh Usman Umar Huzaifi. Sheikh, muna maka barka da zuwa.
Barka.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya ɗawainiya kuma da mu?
Alhamdulillah.
To Sheikh, maudu'inmu na yau shine sakin aure. Da farko za mu so sani me ake nufi da saki.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Alhamdulillah hamdan yaliqu bi jalalihi wa azimi sultani. Wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bi maqami amir al-anbiya'i wa imam al-mursalin. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna ma kowa gaisuwa da godiya da Allah ya hada mu wanga dare mai albarka, mu tattauna kan maudu'i mai muhimmanci a cikin zamantakewan aure, wanda yake sakin aure a mahangan Musulunci.
Na'am.
Hajiya Rahma, Allah madaukakin sarki duk abin da ya batunsa cikin Alkur'ani, akwai yanda malumma za su duba shi ta bangaren harshen Larabci.
Na'am.
Sannan akwai yanda za su duba shi ta bangaren harshen ko ta bangaren shari'a. Allah madaukakin sarki ya kira sakin aure da lafazi at-talaq, wanda Allah madaukakin sarki ya saukar da aya sukutun a cikin Alkur'ani wanda ke batun rabuwan aure. To shi at-talaq, in ka duba Ta ɓangaren harshen Larabci shine hallu wathaqu shay, kamar wani alkawalin da ke tsakanin kai da wani, ka sake wannan alkawari ko kuwa ka sake shi. Aiwa, kamar kai da mutum kun yi wani alkawali shi ko yarjejeniya, sai aka ce wannan yarjejeniyar nan ba shi nan.
An warware.
An warware shi kenan, shine at-talaq. Amma ta mahangan shari'a shine al-irsalu wa tark, kaman kana riƙe da abu sai ka ce abin tafi, ko na sake shi ya tafi. To shi aka ce hallu aqdu zawj, kaman kai da mace ku yi aure kuna tare, sai ka ce yanzu dai ni da ke wannan yarjejeniyan aurantakan da ke tsakaninmu ba shi nan kuma. Ma'anan talaq kenan. To wannan wanga kalma at-talaq ya kasance yana nan lokacin da musulunci ya zo. A lokacin jahiliya Larabawa suna sakin aure, amma sakin aurensu da suke yi bai da tsari. Za ka samu namiji yana ya aure yadda ya ga dama, lokacin da ya ga dama, sa'an nan ya tsake auren lokacin kuma da ya ga dama. Zai iya aure mata kaman guda 100 a lokaci guda, sa'an nan ya sake su.
A zamanin da.
Zamanin da.
Mace 100.
Mace 100.
Masha Allah.
Domin a lokacin mata ba su da kima a cikin zamantakewa, ba su da kima. Ya zo ma cikin Alkur'ani, in mutum ya haifi mace yana ganin kaman kaskanci ne. Allah Madaukakin Sarki ya ce, وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون. Sun kasance in suka auri suka haifar mata, wani abin kunya ne a gare su. Mai shi aka ba shi busharan cewa ya haifi mace, wai yana kau da kansa ne in zai shigo cikin mutane.
Ya salam.
In ya zo ma, ƙarshen abin da zai yi ne shine ya gina rami ya bisa ta.
Da rai.
Da rai. Saboda suna ganin mata ba su da kima a wurinsu. Sa'an nan kuma mata ba su da 'yancin sakin aure. Mace ba ta da hanyar ta ce kamar ni ban son in tarayya da kai kuma. Sa'an nan mace ba ta cin gado.
A zamanin
A zamanin da. To Allah Madaukakin Sarki da ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda a tabbatar da kima da darajar mace, sai Allah ya ba mu hukuncin talak. Maluma suka ce talak yana da muhimmanci a wurin Allah kamar yadda aure ke da muhimmanci. Balma shi at-talak muhimmancinsa ya kai har Allah ya ba da aya sukutum, kamar da na yi magana. Cikin Alkur'ani ba ki samun aya ko suran da Allah ya ce suratu ziwaj, amma za ka samu suratu talak. Saboda me yasa? Saboda Allah ya tabbatar mana kamar yadda muke da hakki mu sake aure, haka mata kuma ke da hakki su ma su sake aure. Domin cikin suratul talak za mu samu hukunce-hukuncen aure, yadda za a sake mace, in mace aka aure ta, in tana cikin idda, anya a sake ta ko baya a sake ta, in kuma za ta yi idda, wani irin kwanuka za ta yi cikin iddanta. Duka suratul talak ya kawo mana wannan hukunce-hukunce. Don shi Allah Madaukakin Sarki, lokacin da Abdullahi bin Umar wai ya saki matan shi lokacin da take cikin haila, sai Sayyidina Umar ya tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fushi, ya ce sam, ai ba sake mata lokacin da take da haila. Ya komo da ita, hailanta ya kare, ta sake haila kuma hailan ya kare, sa'an nan lokacin in yana son ya sake ta ne ya sake ta, kuma yana son ya riƙa ta ne ya riƙa ta. To shi Allah Madaukakin Sarki sai ya kawo mana sura, aya cikin Alkur'ani, yana ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam: يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم. Allah ya ce wai Annabi, kagan za ku sake mata, ku sake su da iddansu.
Wanga maluma suka ce wai lokacin da Allah ya sauko ma annabi wanga aya, sai annabi ya fusata sosai saboda batun Abdullahi bin Umar da na yi batun shi. In za ku sake mata, ku sake su cikin idda, ku bar su yi idda. Bayan sun yi idda, aka tabbatar cewa ba ta ɗauke da ciki, sannan ta sake kuma idda, abin nan ta yi idda, a tabbatar cewa kan babu ciki tare da ta, sannan ku sake su. Amma in ba ku yi haka ba, kuna cikin masu zunubi a wurin Allah madaukakin sarki. Don shi maluma sun kassama idda kashi kashi kashi. Akwai idda, abin ga talak kashi kashi kashi. Sakin aure akwai at-talaqus sunni, sannan akwai at-talaqul bid'i, sannan akwai at-talaqul mu'allaq. Shi at-talaqus sunni shine ka sake mace lokacin da bata da haila. Kai da mace kuna nan, ka ce na sake ki. Sa'an nan at-talaqul bid'i shine lokacin da za a sake mace cikin hailanta, wanda Allah ya ki haka. To akwai at-talaqul ba'in, at-talaqul bainunatul kubra. Shine in ka sake mace saki uku, ba kai ka aure ta kuma sai ta je ta auri wani daban mai shi ya yi tarayyan zamantakewa da ita. In auren ya rabu, sa'an nan kai ka koma ka aure ta kuma. Don shi Allah madaukakin sarki, muka duba wayan ka'idojin ga da aka kawo cikin zamantakewan aure a cikin lokacin jahiliya ba su nan. Don shi Allah madaukakin sarki ya kawo tsari cikin rabuwan aure ne saboda mu san kamar mata suna da kima. Tsarin ne kamar yaya? Shin sigan tsarin ya za ka sake mace? Da wata siga za ka sake mace? Shin in ka ce mata na sake ki, na sake ki, na sake ki so uku, ya tabbata? Ukun duka ya tabbata? Ko siga guda in ka ce ka sake ta ya tabbata? Sa'an nan kuma da wani yanayi, a cikin wani yanayi za ka sake ta? Shin in tana haila za ka sake ta, ko ba ta cikin haila za ka sake ta? Wayan ga duka Allah madaukakin sarki ya kawo mana su saboda mu san cewa mata suna da daraja. Shi Allah ya ce wa tilka hududullah. Bin ka'idojin ga duka na cikin zamantakewa yana cikin dokokin Allah. Wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa. Wanda bai bi wa'anga ka'idodi ba, ya bi yayi abin da yake so ko ya wuce iyaka, faqad zalama nafsahu, lalle ya zalunci kansa. Don shi Allah madaukin sarki ya shirya talak. Shi talakin ya zo da siga, sannan da yanayi, sannan da idda kuma. Domin bai yiwuwa a ce an saki mace haka dai ba da idda ba. Ya kamata ta yi idda. In ta yi idda, Allah ya ce hikiman yin iddan ne la'alla Allah yuhdisu ba'da zalika amra. La'allan tana gidan mijinta ta yi idda, akwai kwanukan da wanda take saki dai aka yi mata saki, kwanuka nawa za ta yi? Ba mutuwa ba ne. Saki da aka yi mata kwanuka nawa ne? In kuma mutuwa ne, kwanuka nawa za ta yi idda? In kuma tana da ciki, ya iddan ta yake? Duka suratul talaq ya kawo muna shi, ya bayyana muna. Allah madaukakin sarki ya ce mu bi wa'annan ka'idojin nan, ba kamar yadda ake saki yanzu ba. Kaga wani yayi sakin ma, ko abin da ake kiran shi idda ba ruwan shi. Kuma yadda ya ga dama ma yake saki. Yana sakin ne da walakanci, yana sakin ne babu wani mutunci. Shi Allah ya ce wai ma kuka sake su suka yi iddan, fa amsikuhunna bi ma'rufin aw sarrihuhunna bi ma'ruf. In za ku sake su ne, ku sake su cikin nagarta, ku yi musu wani alkhairi, ko kuwa kuna son ku riƙe su ne, ku riƙa su cikin alkhairi. To amma in ba haka ba, in ya zamana muna saki aure yadda muka ga dama, kamar yadda yanzu ya zamana muna ganin yadda ake saki aure, ana ya aure yau, gari ya waye a ce auren ya mutu. Watakila ma watan ma aka ce ta yi idda, ko aka ce mijin ya bar a yi idda a gidan shi, sai ce bai yadda. Akan kuma Allah madaukakin sarki ya ce in za a yi aure, in saki ya zo ciki, akwai idda, sannan akwai yanayin da ya kamata ka sake macen, sannan akwai sigan da ya kamata ka sake mace. Allah sa mu dace.
Amin ya rabbil
Don shi musulunci yana gwada, yana nuna mana cewa shi sakin aure ya kamata ya kasance abin da yake ne ƙarshe, in babu wani mafaka ko babu wata mafaka. Misali, Imamu Ibn Taymiyya yana cewa innal hayata zawjiyya in khalat minha al-mawaddata war rahma in lam yudfan aw in lam tudfan asbaha kal jasad al mayyit. Wai zamantakewan aure, abin da Allah ya shar'anta zamantakewan aure shine a samu rahama da mawadda, tausayi da jin kai. Wani ya zamana cikin aure babu tausayi, babu jin kai, Auren na kasancewa kaman gawa. In ba bisa ba, zai kasance kaman gawa. Ai bisawan shine in ba samu talak ba. Da shi talak yana zuwa lokacin da akwai cuta. Za a samu cuta ta ɓangaren miji ko ta ɓangaren mace, wanda in ba yi la'akari ba, ko ya aka yi, ƙarshe za a samu cikas a cikin rayuwansu. In ya kai ma wannan matsaya, to dole a samu talak. Misali, muna ganin cewa ko ana kawo muna, kama ana cewa wai mace ta yi aure, mijin na wahal da ita, ko mijin yana bata azaba, bai son ta, ko yana abusing ta physically ko verbally. A cikin magana yana zagin iyayenta, yana zagin ita da kanta, yana ci mata mutunci. Amma sai iyaye su ce kaman a ta yi haƙuri ta zamna. Na'am, ana son kowane lokaci a bi a san dai an samu dacewan aure. Amma in auren ya kai wani matsayin da ba yanda za a yi, to ba makawa, ya kamata talak ya shigo ciki. Allah madaukakin sarki ya ce muna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Abghadul halalu inda Allahi at-talaq." Shi talak halali ne kamar yanda ziwaj, aure yake halal. Da shi abin da kuma Allah bai so ne shine talak. Amma in ya kai wani matsayin da yake ba yanda za a yi, sai dai talakin, dole sai an yi. Allah sa mu dace.
Amin, amin, amin.
Don shi akan haka malumma suka ce in za a yi aure, saboda kar talak ya faru ko a samu rabuwan aure, ya kamata a tabbatar da abubuwa guda guda 10. Domin wayannan abubuwa guda guda 10 nan, in ba tabbatar da su ba, yana sabbaba abubuwa guda guda 60 da ke sabbaba rabuwan aure. Abubuwa 10 ya kamata a samu a wurin ɓangaren namijin, sannan kuma a wurin ɓangaren mace. Wannan 10, wannan 10. In ba a samu wayannan 10 ba, akwai sabubba guda guda 60 wanda za su sababa rabuwan aure. Na farko shine an fidda iyaye cikin aure. Iyaye sun fita cikin aure yanzu zamanin mu ga. Binciken da aka yi, auren da aka yi shi 1960 zuwa 2000 gadi, auratayyan da aka yi shekaru 50 ko 40 baya, babu matsala a cikinsu kamar auratayyan da aka yi shekara 20 da ya wuce. Saboda me yasa? Da kamar da muka karanta muka gani, ko da yake mu ba mu manyanta haka ba a cikin shekaru, iyaye ke aure. Iyaye ke aure. Ana gan wani a ce mai kaman wani kaza ko gida kaza, akwai wani kaza, a nemi a bayi, ana bidan iri ne saboda a samu irinsu da yawa. Ko gidan malumma, ko gidan masu tsoron Allah, ko gidan masu mutunci, ko gidan waɗanda suka san ya kamata. Sai a je a nemo maka mata a baka. To na farko an fidda iyaye cikin aure. Lokacin da ba samu iyaye, aka sa iyaye cikin aure ba, to an samu cikas cikin aure. Sannan na biyu, aka fidda istikhara cikin aure. Istikhara shine me? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "La khaba man istashara wala nadima man istakhara." Wai wanda yayi istikhara, wanda yayi istikhara bai yin khasara. Sannan wanda yayi shawara bai yin dana sani. Misali, na ga mutum ne, mace ne, ina son aure. Ban tambayan Allah wani gida zan shiga ko wace ce zan aure, kawai sai in je in yi aure. To aka ce na farko aka fidda iyaye cikin aure, sannan aka fidda istikhara cikin aure, to auren nan zai samu cikas, za samu rabuwan aure zuwa gaba. Allah sa mu dace. Sannan na uku shine akida. Akida. Akida shine me? Macen da zaka aure tan ko kan da zaka yi auren, wani akida kake da shi? Ya ka fahimci aure? Menene fahimtan aure a wurinka? Kana ganin aure kamar irin fina-finan da ake yanzu na auren soyayya, ana ganin kamar ko Nollywood movies.
Juliet.
Irin shi ne ka fahimci ko yaya? Ya ka fahimci aure kai da kanka? Kamata a binciki akidanka kai da kanka. Domin ya zamana kana da fahimtan aure kamar fahimtan da Yahudawa ke da shi, ko da fahimtan yadda fahimtan Maguzawa yake, za a samu cikas cikin aure. Sannan abu na uku, shi na huɗu, halayyan namijin da zai yi aure. Halayyan shi.
Ya kamata kai namijin da za ka yi aure, halayyanka na da kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu." In wani ya zo muku kuka yarda da addinin shi da halayyansa. Addini da halayya Annabi ya ce, ba ce kuɗi ba. In ya zama na mai kuɗi ne, mai iko ne, yana da, masha Allah, yana da kyau. Amma na farko shine a duba addini da khuluq. Addini kuma ba ana nufin yawan ilimi ba, ba wanda ke da ya haddace Alkur'ani ba, wanda yake yana fahimtan abin da Allah ya ce yana aiki da shi, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana aiki da shi, shine addini. Sannan halayyansa na da kyau. Halayyan da aka ce yana da kyau shine aka alakanta shi da Annabi Musa.
Alayhi salatu wassalam.
Ma yariyar Annabi Musa ta ce ma babanta, "Ya abati sta'jirhu inna khaira man ista'jarta alqawiyyul amin." Ya ubana, ka saka masa, wanda za ka saka masa nan shi mai ƙarfi ne kuma mai amana ne. Aminci aka ce huna. Halayya, abin da ke da kyau cikin hali ya zama na mutum mai amana, don za a ba shi rikon amana. Sannan na biyar, wani sana'a mai shi ke yi? Mai shi ya zo neman aure, shin wani irin sana'a yake da shi? Armed robber ne? Mai fashi ne? Ba san sana'an shi ba. Kawai dai an gan shi dai mai kuɗi ne, cocaine dealer ne, wani aiki yake yi? Sai a doki yariya a damka mai. Sannan na uku, a san asalin, na shida, a san asalin mai shi. Asalin mai shi. Asali kuma ana son a nuna mana cewa aka ce asali ba wasu kabila musamman ba. Domin wasu sun ce maka kamar ni a mu cikin danginmu ba mu auren kabila kaza. Ba wannan Allah ke nufi ba. Asali shine wa'anda aka san asalinsu, gidansu mutanen kirki ne. Sa'an nan ba su banzantaka, suna son addini, suna da mutunci. Wa'anda yake an san tushensu, ana sanin tushensu. Wani ne kakan shi, kakan shi, wani ne kakan shi, wani ne baban kakan shi, shine asali. Musulmai ne, suna son addini, alhamdulillah. Sa'an nan kuma aka ce a duba lafiyan mai shi. A duba lafiyan mai shi. Lafiyan nan kuma ya kai muna cikin zamanin da ya kamata za a yi aure a je a yi screen check, abin health check. A duba HIV status.
Health screening.
Health screen. A duba HIV status mai shi. A duba gonorrhea status mai shi. Wannan da gonorrhea. A duba kuma ya ake kiran shi, all those sexually, Yani infectious diseases nan duka a duba su.
Hepatitis. Akwai sickle cell.
Sickle cell duka, AS da SS duka a musu test a duba. Domin in ba yi wannan ba, an samu sakin aure zuwa gaba. Sannan na An samu matsala.
Matsala.
Sa'an nan ya kasance akwai soyayya. Soyayya nan kuma aka ce ba namijin kadai ba. Wai ya kamata mutane shida suna son aure. Wasu ma suka ce takwas. Mutane shidan nan su ne wa? Ya zama na kai da za ka yi auren kana son yariyan, ita kuma tana so. Iyayenka suna so, iyayenta suna so.
Shida kenan.
Na'am. In kai kana so, ita ba ta so, an samu matsala. In kana so, iyayenka ba su so, an samu matsala. In kai kana so, iyayenka suna so, iyayenta ba su so, an samu matsala. To, abin da maluma suka ce kenan. Sa'an nan kuma aka ce a ɓangaren macen ya zamana ta kasance musulma. Su yi danganta wanga magana ne da batun Allah da ya ce cikin Alkur'ani, lokacin da matan Annabi suka yi masa wani abin da ya so ya maida abin da Allah ya halalta masa haram. Shi Allah ya ce, "Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajik." Tukun zuwa ƙarshe sai Allah ya ce mai kaman in kuka yi wasa, Allah na address ya matan Annabi. In kuka yi wasa, asa rabbuhu in tallaqakunna, in ya sake ku, an yubaddilahu azwajan khairan. Wai da Allah zai magana sai ce khairan minkunna. Allah bai fara da kowace kalma wajen muslimat. Ya kamata mace ta kasance musulma. Musulma shine me? Auren da muke yi yanzu, auren mu auren musulunci ne, ba auren yahudanci muke yi ba. Akwai abubuwan da suka shigo cikin auratayyar mu yanzu, ya fito ta ɓangaren Yahudawa ne muka doko muka sa cikin auratayyar mu, sai shi muke samun matsala. Tun wurin daurin auren da wurin Ma'ana wurin dinner, waliman auren, sa'an nan da wurin ma daren farko between matan da namijin, abubuwan da ake na Yahudanci ne, ba hanyar Allah ake bi ba. Ya kamata matan kuta yariyan ko macen da za ta yi auren, in dai ana son auren ya saya ka a samu tsaki, ta kasance musulma. Musulma ita ce wa? Wanda take ta sallama al'amarinta ta ba Allah. Ita ce wanda in ka ce mata Allah ya ce, Annabi ya ce, ba ta gadama da kai, ba ta gadama da kai. Saboda mun samu abin nan matsala yanzu hakan ga, za ka samu mace ta ce maka ita abin da kake faɗi mata nan ita ba ta amince da shi ba. Me yasa ma Allah ya ce haka? Me yasa Annabi ya ce haka? Ya kamata ta kasance musulma. Da yake ba ta kasance musulma ba, ya zo mun zo cikin zamanin da in kana auren mace, in ka faɗi mata abu guda, ta faɗi abu 10. Ko wani misali kake son ka bata, ko wani bayani kake son ka faɗi mata, ta yi jayayya da kai har gari ya waye. Don shi wani malami ya ce, wa'alam innal mar'ata idza tala lisanuha ala zawjiha fa'alam anna ayyamaha qad kusirat inda zawjiha. Wai mace in magananta yayi yawa, mana tana son jayayya, ka ja mata aya ta ce maka a'a. To musulma ba ta wannan. Na farko aka ta kasance musulma. Na biyu mu'mina, muslimatin mu'minat. Akwai bambanci tsakanin musulma da mu'mina. Musulma dai tana sallah dai, tana duk arkanul Islam tana kawowa, tana yin sallah, tana hajji, tana zakka, tana ta imani cewa babu Allah babu sannan Muhammad manzon Allah ne. Sannan mu'mina, ita mu'mina ba ta yadda ta amince, ta imani da arkanul imanin nan duka. Ta imani akwai Allah, akwai ranar tashin alkiyama, akwai mala'iku, ta imani da littattafan Allah, ta imani da manzannai da annabawan Allah duka, ta imani da alqadar khairihi wa sharrihi. Mu'mina kenan. Qanitat, qanitat kuma tana da sanani mai tsoron Allah, ta kasance mai tsoron Allah ne sosai, ko mai zaka faɗi mata ta yi. Abidat, mai bautan Allah, mai bautan Allah. Sa'ihat, mai yawan azumi. To wa'yan ga sifofin ya kamata a ce tana tare da musulma, yani macin za ta yi aure. Allah sa mu dace. Sa'annan aka ce kaman kamata ya kasance kamar ita macin nan tana da haƙuri, mai haƙuri ne. Ba macin da take in aka yi magana duka ta kai magana ta gwada ma iyayenta ba. Mai haƙuri ne, tana da juriya na aure. Mafi da yawa za ka samu sakin auren da ake da shi yanzu saboda mafi da yawan shi rashin haƙuri ne da rashin juriya. Kamata tana da haƙuri, ba mai yawan hushi ba. Kamata tana da haƙuri, ba ta da fushi. In wani abu ne, ta san yadda za ta yi magana da mijinta, ta san yadda za ta address issue. In ya so Allah ya sa in shi ma ya fahimce ta, kuma su zai dace yadda ake so. Sa'an nan kuma ya zama tana da maturity. Maturity shine za ki ga wata ta manyanta, ta samu kamar shekara 40 ko 30, amma ita da kanta ba ta san ma'anan aure ba. Hankalinta bai kai a ce ta yi aure ba. Ya kamata a ce tana da maturity. Sa'annan kamata soyayyanta ya fi namijin.
Na'am. Soyayyan macen ko?
Soyayyan mace, eh. Su mata wani lokaci ba su express soyayyansu su gwada maka. Amma maluma suka ce wai zamantakewanka da ita daki guda, kowane lokaci tana tare da kai, yana gwada cewa tana son ka. Kai ne ya kamata kowane lokaci kana nuna mata cewa kana son ta, amma ita ba ta buɗe baki ta ce maka tana son ka. Tarayyan take da kai kowane lokaci yana gwada cewa kamar tana son ka. Ko yana an ka ce wai ya kamata a ce soyayyanta ya fi naka. Sa'an nan wani abin da za ta yi duka ta samu yardanka, ta yi ƙoƙari ta yi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Ummu Salama ya ce kamar wai kowace mace da ta mutu mijinta ya yarda da ita, ya so batunta, to wannan macen nan ta shiga aljanna. Duk abin da za ta yi ta samu yardan namiji, ta samu yardan mijinta, ya kamata ta yi ƙoƙari. Wani abu ne maluma suka ce wata bauyan Allah cikin tabi'in ta yi ma 'yarta ne wasilci lokacin da ta yi aure. Za ta yi mata wasilci, ta ce mata kaman Tafaqqadi mawdi'i anfihi wa aini fala yara fiki illa hasanan wala yashumma fiki illa tayyibatan. Wai ki yi ƙoƙari ki guji duk wani abin da zai kalli da abin da zai sunsuna. Kada ya ga wani abin da zai bata mai ran shi, sannan kada ya sunsuni abin da bai so. Sannan ta ce mata, wai ki yi ƙoƙari lokacin baccin shi ki kiyaye, sannan da lokacin abincin shi ki kiyaye. Da shi wayan ga abubuwan ga inda muka yi ƙoƙari muka kiyaye su, ina ga sakin auren da Allah bai so bai tabbata.
Sheikh, tambaya na na gaba shine, shin macen aure na iya yin saki?
Na'am, yana cikin abubuwan da musulunci ya kawo, saboda kamar da na ce, ani tabbatar da darajar mace. Allah na gwada cewa kamar ai sakin da na ce akwai, ban ba kai namiji kadai ba. Sai Allah ya ba mata kuma hanya su ma su yi saki. Amma wannan sakin nan ya kamata ya tabbata akan ka'ida. Domin mace in aka buɗe mata ƙofa, wasu matan za su yi wuce iyaka. Domin ko abinci ne baka bayi ba rana guda, an ya ce maka, a ni ban yanzu na kuma.
Haka.
Wata mata ne, Imra'atu Ibn Qais, Imra'atu Qais, ta zo wurin shi ta ce kamar wata na son ta yi saki, wata mata. Sai Annabi tambaye ta, shin kin bashi sadakin shi? A turdina ilaihi hadiqata, wai gadin ya bata. Sai Annabi ce, kin bashi gadin shi? Ce eh.
Mai na'am.
To ki je ki bashi wannan, ki antar da kanki, ki sake kanki. Inda ki ta tambaye shi me yasa, wai ban kin addinin shi, ban kin halayyan shi, amma ina tsoron kafirci. Bi ma'ana ina tsoron kada in je in yi wani abin da zai sa in shiga hakkin Allah. Amma mutumin kirki ne, mutumin kirki ne. Annabi ya ce in dai haka ne, shi dai sadakin da ya baki, ki bashi wannan sadakin. Gona ya bata. Don shi wannan nan ana kiran shi alkhula. Khul'u shine mace ta sake kanta ta bayar abin da aka bata gurbin sadakin da aka bata. Wasu maluma suka ce mata suna da hanyar su yi wannan in ya zama namiji hakkokin macen da aka bashi bai ya cika su ba. Allah madaukakin sarki da ya kawo mana batun talak, batun aure, sakin, batun aure da batun talak da batun sakin aure. Allah ya ba mace hakkoki, ya ba namiji hakkoki. Allah ya ce ne ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Wayin maza suna tsaye kan mata. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum, da saboda falalan da Allah ya yi ma wasu sashin su akan sashin su. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd bima anfaqu, saboda ciyar wanda yake yi. To in namiji bai ya ciyar, namiji bai ya tufatar. Aka tambayi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wai ina hakkin mace kan mace? Sai ce Wai kan miji, wai ya ciyar da ita lokacin da ya ciyar da kanshi, sannan ya tufatar da ita lokacin da ya tufatar da kanshi, sannan kaka buge ta.
Kan miji.
Wala tadribul wajh wala tuqabbih wala yahjurna illa fil bait. Kaka ce mata ke mun kaka zage ta, kaka ce kai ke mummuna ce, ko ka zagi iyayenta, ko ka ci mata mutunci. Sannan kaka guje ta shi dai cikin gida. Wa'anga abubuwan ga in ya zama namiji ya gaza, ya zama na halin shi ne bai ciyarwa, halin shi ne bai tufatarwa, halin shi ne ko lafiyanta ma ba ruwan shi, bai kula da lafiyanta, halin shi ne yana cin mata mutunci, halin shi ne yana munana mata, lokacin an ba ta hanya ta nemi saki. Amma mu yi la'akari, wani lokaci malumma aka kawo musu batun saki ko batun rabuwan aure ba su so, saboda abin da Allah bai so ne. In ya kasance namiji yana da wa'annan sifofin da na sifanta su yanzu haka, sai a bidi matatakin da za a bi ko a bidi hanyoyin da za a bi a samu a ajiye matsaya game da al'amarin. A yi mai magana, me yasa ne baka ka ciyar, baka da aiki ne, baka da kaza ne, me ke damunka? A san dai yadda za a yi a shirya. Sai dai in an gano cewa babu wata mafaka, to lokacin sai a ce kamar Babu halli sai dai a yi wannan khula'a. Allah sa mu dace.
Amin. Sheikh, ina da tambaya nan. Misali suna tare, akwai ciyarwan, akwai shayarwa, akwai tufatarwa, amma soyayyan ne babu.
Na'am. Na'am.
Shi kuma tana iya ta yi ba da saki?
Akwai abin da ya sa soyayyan yake ragewa.
Sheikh, da dan so mu ɗan je hutu, in mun dawo sai ka ba mu ansan wannan tambayan.
Insha Allah.
Jama'a, za mu ɗan je hutun rabin lokaci, in mun dawo Sheikh ya ɗora muna daga inda muka tsaya, a dakance mu.
Duniya ta ishe ni, ba ta mako burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayyo ya zana yi.
Zuwanku kusan mun manta da sauran TV duka duka, domin kuna waye ma mutane hankali ƙwarai game da addini da zamantakewa, musamman kuna da wani shiri wai zamantakewa, yana burge mu ƙwarai ƙwarai ƙwarai. Allah ya saka muku da alheri. Sunana Malam Abdulrazak.
Gaskiya Plus, ilmantarwa cikin nishaɗi.
Ita Gaskiya da bata zo ba, da mun je mu noma inda take, ko rami take mu tono ta, don amfaninta ta fi station da yawa amfani. Addu'a za mu kara muku, Allah ya faɗaɗa shi ya yi tsawo. Gaskiya kuna program da dama, wallahi ina jin daɗin su ƙwarai ƙwarai ƙwarai, ba ni kaɗai ba. Kuma program da kuke yi da dama dai muna kallo. Ni ɗin nan ina samu awa 1 ina kallon Gaskiya. Yanzu ma azafar ga shi taso na fiton ga. Ba ku sunan ba, Gaskiya ta rinka kowa, ita ce gaskiya. Shi yasa ka kuma yi shakkan yadda Gaskiya take.
Gaskiya Plus, ilmantarwa cikin nishaɗi.
Duniya ta ishe ni, ba ta mako burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayyo ya zana yi.
Jama'a masu kallo, barkamu da sake shigowa cikin wannan gida mai tarin albarka inda muke tattaunawa akan sakin aure da ni da Sheikh Usman Umar.
Na'am.
Sheikh, na yi maka tambaya kafin mu je hutu.
Na'am.
Akwai ciyarwa, akwai shayarwa, amma gaskiya soyayyan ne. Watakila akwai wani hali ƙasa da ba ta so ta faɗi.
Na'am.
Saboda kila akwai 'ya'ya.
Na'am.
Ba ta son zaman auren. Wannan kuma tana iya ta yi khulu'i.
Ina ba ku labarin cewa akwai mace da ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce kamar tana son ta nemi saki.
Sallallahu alaihi
Ta ce wai ba ta kin, ba wai tana kin addinin shi ba ne ko halayyan shi ba ne, ba ta son kafirci ne.
Tana tsoron kar ta yi abin da Allah bai so.
Ya hana.
Ya hana. Yani yanda Allah ya halicce mu ne, mu mutane muna da gundura.
Haka.
Saboda shi zamantakewan aure, macen da namijin duka kullum suna ƙoƙari ne yanda za su ingantar da zamantakewansu.
Haka.
Suna abubuwan da zai taimaka musu cikin zamantakewansu. Saboda shi wani lokaci ana kiran wani abu cikin Turanci you spice up the marriage. Ku yi wani abubuwan da zai bari ba ku gundura da juna.
Haka.
Yana cikin abubuwan da ke sa mutum bai gundura da kai ne communication.
Good.
Ana fira da kyau, ana samu. Misali, wani na ce maka ni ban son aure saboda mijina bai samun lokaci.
Haka.
Wani na fita ya je Dubai, ya je ina ne, 6 months, 1 year, ni ban gan shi ba.
Haka.
A Musulunci in ka fita ka je nema for 6 months, in ba da uzuri ba, shi ya zama na dole. 6 months matanka ba ta ganin ka, auren ya mutu ai. Auren ya mutu for 6 months, sai dai da uzuri mai ƙarfi.
Haka.
Wani na nan bai samun time ya ba matan shi. Wani na nan akwai wasu abubuwan da yake mata wanda tana tsoron ta faɗi. In ta faɗi, ta tozartar da kanta kuma ta tozartar da yaran da ke tsakaninsu. Shi tana rufewa, ba ta son ta faɗi. To amma abin da ake so ne, ku biyu ku samu lokaci ku ba juna. Sa'an nan abin da kike yi da abin da nike yi da yake ba mu so, ke ba ki so, ni ban so, mu zamna mu tattauna kan shi.
Haka.
Abu kaza kake yi, ni ban so.
Sheikh, wani lokacin baka samun hankalin guda. Sai ka ga kila shi mijin bai bata hankali ma da za a zauna. Wataƙila mata ne ma through text message and other things. Kamar wane ina so mu zauna, bai bata wannan hankali. Ko kuma a'a, shi namijin ma ya nemi ga mace, ita kuma bata bada wannan hankali. So
Yana cikin abubuwan da ke bata aure girman kai.
Na'am, na'am.
Jiji da kai.
Na'am.
Ya kamata ma'auratan nan su biyun duka su san kaman cewa bautan Allah suke yi. In ya zamana akwai ji da kai, kowa na ji da kanshi. A don arrogance kenan.
Yeah.
Yana kai lokacin da in akwai jiji da kai, ni ban samun miki time, ke baki samun min time, communication gap nan shi tsawo.
Shi tsawo.
In akwai communication gap mai nauyi, to auren ku nan you are jeopardizing it aka ce. Wai kuna endanger auren, za ku bata shi kenan. Kamar da na faɗi, shi aure ku biyu ne ya kamata kowane lokaci kuna ƙoƙari ku gyara auren. In ya kamar zai samu tangarda, shi ku san abin da za ku yi ko abin nan. Lokacin ga kwanan ga na gan kaman kaza ne, baka samun lokaci ka bani. Lokacin ga na gan kaman kana kaza, ni kuma ban son abin. Shi ku zamna ku tattauna. Kuma namijin da aka ce mai kaman ana son a zamna da shi a yi magana, ka samu lokaci ka bayi. Ke kuma mace, kake ce ni ban da time da zan ji ka, ku samu lokaci ku ba juna.
Haka.
Rashin samun lokaci da rashin communication da rashin yarda da juna shi ke sa ake samun problems.
Na'am.
Kaga tsakanin mace da namiji babu rufin asiri.
Na'am.
Babu rufin asiri. In dai akwai soyayya, akwai soyayya tsakani da Allah, babu rufin asiri. Sai dai Allahumma akwai wasu matan da in ka bar suka san asirinka, sun dame ka kai kuma. Amma asali in dai akwai soyayya tsakani da Allah, babu rufin asiri. Na ji wasu suna cewa wai kamar ma phone ga da aka ce bai kamata a ce mace ta ɗauki phone mijinta ta duba ba. Domin phone albasa ne. Kamar albasa ne, in kana yankawa yana shiga idon.
Yana shiga idon.
In dai akwai amana, akwai aminci, akwai tsoron Allah, mace matanka ta ɗauki phone ka ta duba abin da ke ciki.
Haka.
Ta san bank account ka.
Haka.
Kai ma ka san bank account ka.
Haka.
Saboda rashin tsoron Allah da rashin aminci, yanzu hakan ga wata ta ce min kamar ni ban yadda mijina ya san ma yanda ake biya na.
Na'am.
Ko ban yadda in hada kuɗi na da mijina. Me yasa ne? Tana tsoron mijin ya tuce ta. Tsakanin mata da miji ba tuca.
Haka.
Tsakanin mata da miji ba rufa, ba ɓoye abu.
Haka.
Ana bayyanawa ne. Ka ce mata kaza, kaza, kaza nake da shi, kaza, kaza, kaza nake son yi. Saboda me? Ku samu dacewan aurenku. Amma mun kai zamanin da matan wasu suna da jan ido. Jan ido.
Haka mazan fa.
Mazan kuma wasu su kuma haka nan.
Na so da ka ce ma mazan ke da jan ido, she ni man ce maka matan.
Ai mazan.
Amma sai ka kama ɓangaren ku. Sheikh, baka yi min adalci To na ji.
A'a. Bayani nake yi. In dai akwai aminci da tsoron Allah, ba boyuwa.
Haka.
Misali, akwai wanda ya ce mata matan shi kaman yanzu na samu sabon aiki.
Na'am.
Domin asali shi da zai aure ta ya nuna mata cewa haka ake biya na.
Na'am.
Amma in dai kin amince mu yi aure. Da aka biya shi, Ya samu promotion, ana biyan shi, sai ce mata kamar haka ake biya na. Sai ta ce in dai haka ake biyan ka, to ina son ka raba salarin biyu ka bani rabi. In dai kun yi rayuwa akan lokacin da kuɗin bai da yawa, sai ku sani za ku tattauna ku tafiyar da al'amarinku.
Sheikh, ai in an ci wuya tare, in daɗi ya zo dole a ci tare kuma ko?
Eh, in daɗi ya zo an ci tare, amma wasu kuma in wuyan ta gudu ta barka.
Amma ai ita ta yadda da ya yi mata yarjejeniyan, ta yadda ta aure shi. So yanzu tunda an ƙara mai albashi, shi ma ya ƙara mata kuɗin abinci.
Eh, ya kara, amma akwai mas'uliya kuma kan shi. Yanzu haka akwai yanda yake baki, sai Allah ya sa Allah ya daga shi, bari in baki kaza saboda mas'uliyan da ke kaina. Ya kamata ki fahimci, Hajiya Rahama, abin da yasa ake samun rabuwan aure ne rashin fahimta. A lokacin da ka gan kaman babu fahimta tsakanin kai da matanka, ku zamna ku tantance. Ka bar ta fahimce ka, kuma kai ma ka fahimce ta. In ya zamana akwai suspicion, akwai shakku tsakanin ma'aurata, to saki ya gudana.
Ya gudana, na'am.
Sa'an nan shishigi na iyaye.
Kwankwanto.
Da kwankwanto. Akwai watan da tana gidan aure, ko shi namijin da ke gidan aure, kaga ana ba shi wasu maganganun da zai affect auren shi, ko ita kuma ana ba ta wasu maganganun da zai affect aurenta.
Kuma ka ga me shi bai bincike.
Me shi bai bincike. Don shi kaman dangin da suke wanda suke dangin ma'auratan, wani lokaci su kuma suna sa saki ya faru.
Muna da wannan ma tambaya.
Don shi akwai waɗanda su sun su kira. Misali, in ka kawo mace cikin danginka, ai ta zama danginka.
Haka.
Tana cikin danginka ne. Akwai waɗanda za su kira ta sa'idin danginka, suna mata wasu tambayoyi, suna mata wasu maganganun da zai kawo cikas cikin aure. To Allah kiyaye.
Amin, amin.
Rashin fahimta da rashin communication da rashin yadda da juna shi ke kawo ake samun matsala cikin aure. Karshe gan kamar auren ya bata. Kuma abin da ba a so ne lokacin da ma za a ce akwai 'ya'ya tsakanin kai da matan, ko yaro guda ko yaro biyu. In sakin auren ya tabbata, ku ya ku je ku samu wani, mijin ya samu wata ya aura, ita kuma ta samu wani namiji ya aure ta. Amma yaran da ke tsakaninku nan za ku ba su problem. Yaran nan za su samu problem. Ina ga cikin mawdu'an da na baku effects of divorces. Yaran da za a aure, za a kawo su tsakanin wayannan ma'aurata biyu, in ba a samu gidan da suke sun zama na gida masu tsoron Allah ba, yaran za su tashi su zama wasu mutane daban. Da shi aure, sakin aure wani abin da Allah bai so ne.
Ya sa mace na da daman yin khul'u.
Na'am.
Tambaya na na gaba shine, wani sharuɗa ya kamata mutum ya cika kafin ya yi saki?
Sharuɗan saki?
Eh.
Na'am, akwai shi sakin da kanshi yana da rukunai. Rukunan saki shine niyya. Ka yi niyya, sannan adamul ijbar, wanda yake ba wai an tilasta maka ba ne kai aure. Don maluma suka ce wani na nan yana ya saki saboda an tilasta mai ne.
Ba don yana so.
Ba don yana so ba ne. Wani kuma lokacin da ya sakin ya kasance ba shi cikin hankalin shi, watakila yana yani ba cikin hankalin shi da yake ba. Sannan wani hushi ya sa shi ya saki. Don shi ana gwada cewa wani ma ya ce wani dai hushi ne ma ya tabbata, domin za ka yi saki lokaci hushi kake. Amma abin da ake so ne zama na niyya, ka yi niyyan saki ne, da niyya kai niyyan ka saki, sannan kuma da son ranka ne, ba wai an tilasta maka ba ne. Ba wai an tilasta maka ba ne. To amma ana so kowane lokaci mutum in za ka yi saki ka hangi abubuwa guda uku. Na farko, ka san cewa wannan igiyan auren da ka riƙa wani abin da ne Allah ke so. In ka sake, tsakanin kai da Allah ya zai kasance? Sannan na biyu, wannan bauyan Allah da za ka sake tan, cikin wani yanayi za ta shiga? Ya za ta samu kanta? Watan na nan in ka sake ta, samun mijinta zai wuya. Domin akwai budurai sun fi yawan ma wayanda suka ba su yi aure ba. Akwai kuma wayanda ma su suka yi auren suka fita kuma suna bidan maza. Wanda zai yi aure, an ga zaka wani zai tambaye kai kace kin taba aure? Ce eh. Ya aka yi? Mun na yi aure amma bai yi ba. Maza da yawa in suka tambaye ka ka taba aure, suna samun shakku game da kai. Itan kuma wani yanayi zaka sa ta cikin ka sake ta? Na farko aka ce ka duba Allah. Na biyu, ka duba yanayin ita wanda zaka sake. Sa'an nan ka duba zamantakewa.
Domin aure yana hada zumunci ne. Yana hada zumunci ne. Dangin ga ya aure wanga dangi, sai ya hada zumunci. In kai aure dangin ga ka sake su, la'alla kaninka gobe ya tashi shi ma ya je wannan dangi yana son ya aure su. Sai su ce ai yayan shi ko dan uwan shi gida guda ya taba zuwa, ga abin da ya faru.
Na'am.
Da shi aka ce ka duba Allah, sannan ka duba ita macen da zaka sake, cikin wani hali zaka sa ta.
Na'am.
Sa'an nan ka duba zamantakewa. Sannan sharatin aure shine niyya da alkhiyar.
Saki.
Eh, da niyyanka ne, ba an tilasta maka ba. Domin akwai wanda wani yayi saki ya kamata a kira shi a tambaye shi, shin ka yi niyyar saki ne? Sai ce wallahi an tilasta mai ne. Wai sakin duka da aka yi da tilastawa, ba da niyyan kaman cewa mai shi na son ya saki ba ne, an tilasta mai ne, sakin bai tabbata ba. Bai tabbata ba. Ya kamata a tambaye shi, ka yi ne. So cikin saki-sakin da maluma suka kasama, akwai sakin da suka yi shi at-talaqul mu'allaqu bi shart.
Na'am.
Wai saki ne da aka yi da aka alakantar da wannan sakin nan da wani abin da ya faru. Kamar misali ne ka ce ma mace, in kika fita, kin saku.
Na'am. Na'am.
Ko in kika je wuri kaza, Bakin aurenki.
bakin aurenki. Na'am.
Wasu maluma suka ce ya tabbata, domin ya tun faɗi. Wasu kuma suka duba niyyan shi, ba niyyan shi ne sakin ba, ya yi niyya ne ya tsoratar da ita. Misali, kamar su wasu, kamar Ibn Hazm al-Andalusi, wasu suka ce bai tabbata ba. Amma kamar su Imamu Malik da sauransu, wasu suka ce ya tabbata tunda da ya tun faɗi.
Akwai wani abin ga da muka taba gani inda mace take tambayan mijinta ya ake saki.
Na'am.
Ya nuna mata yanda ake saki.
Na'am.
Sai ya ɗauko takarda.
Na'am.
Sai ce misali, in ce ni mijinki, sai ya rubuta.
Na'am.
Wani kaza kaza kaza.
Na'am.
Na saki matata wance saki uku.
Na'am.
Akan laifi kaza kaza kaza.
Na'am.
Ya dai sai ce kin ga haka ake, kin ga da na yi haka na baki kin saku. Sai suka aje, sai kanwanta ta zo ta gani.
Na'am.
Ta ce la ilaha illa wance, me kika yi mai gidanki ya sake ki?
Na'am.
Ta ce a'a, bai sake ni ba, ga abin da ya faru. Sai ta ɗauki letter ta kai gida. Aka tsaya kan haka kuma wai saki ya tabbata.
Yes, an tambaye shi, ka yi niyyar saki ne? Ya ce eh, na yi niyya ne.
A'a, bai Saki ba.
Bai niyya. Akwai maluman da ke ganin kamar cewa ya tabbata tunda ya tun rubuta. Kamar da nake baki misali.
Wai da ya kamata ya use wani suna ba sunanta ba.
ba. Sunanta
To amma ai gwada mata, ni a gani na nuna mata yake fa yanda ake saki, sai amfani da sunannakin su.
Exactly.
And anybody can have that name.
Exactly. Amma abin da ake so ne ya zamana akwai niyya, tabbatacciyar niyya, kamar ina so in sake ki ne. Wacce kaza, anti taliq.
Na'am.
Ko ke na sake ki. Ko ka rubuta na sake ki da niyyan saki, da lokacin ya tabbata.
Ya tabbata, na'am.
Sannan lokacin da mai shi ya allaka sakin nan da wani sharati, in kika yi abu kaza kin saku. Wasu maluma suka ce ya tabbata. Wasu kuma suka ce bai tabbata ba saboda ba niyyan shi ba ne. Duka dai wallahu alam, Allah sa mu dace. Amma abin da ya fi inganta shine in aka allaka saki da wani abu, kamar ka ce in kika je wurin wasan auren nan, ko in kika bar abuyanki kaza ta zo, ko wani in kika je wuri kaza kin saku. In kuma ta yi, ta saku. Shine jamhurul ulama abin da suka je kan shi. Allah sa mu cikin masu daɗin
kai. Muna so mu sani addinin Musulunci ya tauye ma mata ne hakki da dole su yi zaman wani aure, ko dai a'a, wani aure in ya kai wani wuri kin iya ki fita? Don muna ganin su da yawa, kana ga mace na wahala, tana wulakanta gidan aure, iyaye, yan uwa, dangi, kowa ya gani, amma still sai a ce mata ta je ta yi haƙuri.
Musulunci bai son abin da akwai walakanci ciki. Musulunci bai son abin da akwai tilastawa ciki. Musulunci bai son abin da akwai cin mutunci ciki. In mace tana gidan aure ana cin mata mutunci, ana wulakantar da ita, sannan ana bata azaba, wannan ba aure ba ne. Iyaye da suke cewa ta yi haƙuri, ta yi haƙuri, ta yi haƙuri, ana azabtar da ita ne. Domin abin da ake son cikin aure ne ya zama na mutum kana da walwala, ka samu ka bautata wa Allah madaukakin sarki. Domin shi hikiman aure shine a samu yalwa, a samu wadata, a samu natsuwa, a bauta ma Allah. Sai yanzu mutum na aure bai da natsuwa, watan ma ta ji kaman mijinta na shigowa gida, shi hankalinta ya tashi saboda walakanci, saboda abin nan cin mutunci. To wa'annan duka Allah bai da shi ba. Ita in ta ce ba ta son auren, iyaye ka tilasta mata. Ta kawo cewa ai abin da mijina ke min ke ga ban so, na gundura da auren.
Sai a zamna da shi, a bidi waliyansa, a zamna da shi. Bawan Allah, ga abin da aka ce, ga abin da matanka ta ce game da kai. Ka sake, ka yi ƙoƙari ka sake. Ya ce to na ji. Ina ta yi, ai shi dai halin shi kenan.
Haka.
Cin mata mutunci, walakanci da sauransu. Karshe abin da ya kamata a yi ne a raba aure. Domin akwai wani labarin da muka samu, wata mata ta zamna da mijinta for more than 20 years. Yaran su shida. Karshe ta poison mijin na ya mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Karshe ta kashe mijin.
Ya salam.
Me yasa ne? Saboda wai ba ta son auren. Iyayenta suka ce kaman ta je ta yi.
Ta je ta zauna.
Ina ba maza shawara, in za ku yi aure, in matan ba ta son ka, wallahi ka aure ta. In iyayenta ke so kai, iyayenta ke so, ita ba ta so, ka aure ta. Wani na nan manta ta ce kamar oh na mata magana, ka kai da ita matan ka ta zamana da mijin for 20 years, yaran su shidda. Karshe ta poison mijin shi, amma poison bai same ta bai samu yaran. Yaran sun je makaranta, kan su zo shi ta sa musu abinci, kuma akwai wanda take sa ma mijin abinci. Yaran da suka ci abincinsu suka kare, wai nasu bai ishe su ba, sai suka ɗauki na babansu suka kara. To sun je, baban ya yi tafiya, wallahi suka mutu. Aka tambaye ta, ta ce kamar wai ta ba ta yi niyan kashe su ba, in ma sun ci abincin da akwai poison ne, ta sa ma mijinta ne. Aka tambaye ta me yasa, wai ta ba ta son shi, ba ta son shi. Kuma babu amfani cikin auren da akwai tilastawa da rashin wasu na Hajiya Rahama, binciken da muka yi ne, auratayyan da aka yi kashi uku ne yanzu haka. Akwai auren da aka yi namijin ya yi da na sani. Akwai auren da aka yi matan ta yi da na sani. Akwai auren da aka yi su biyun duka suna da na sani, amma suna zamne ne cikin auren saboda kada a ce sun yi aure sun bari. Shine yardan mutane kuke so ko yardan Allah? Aure ibada ce. Ana aure ne saboda a samu yardan Allah, a bautata ma Allah yanda Allah ke so. To in ya zamana abin da zai kawo babu nasuwa, babu kwanciyar hankali, saboda wai don kan fita a ce kaman mutane su ce kaman ai na bar aure. Ba muna encourage ko ba muna cewa mutane su bar aure ba ne. Muna nuna cewa auren da babu kwanciyar hankali, auren da babu rahama, auren da babu jin kai, shi dai bai da amfani.
Ba tausayi.
Kuma iyaye mu yi haƙuri, ka a tilasta ma mace ta yi auren da ba ta so. Kuma iyaye, kowane lokaci a taima mutane, a taba mutane maganar da zai kwantar musu da hankali, domin akwai wasu iyayen suna cikin sanadiyan rabuwan auren wasu yaran matan. In aka kawo labarin cewa kamar ga abin da yarki ta yi, instead of mai shi ta yi ma mai shi magana, ta yi ma yariyar magana, ta ja ta yi mata dai magana da zai shirya da ita, shi ta attacking mijin. Maza kuma abin da ba su so ne a pushing su to the corner. Kowanne namiji yana da ego.
Haka.
In ka ci mai mutunci, kika walakantar da shi kan yarki, to ƙarshe saki ya faru. Allah sa mu dace. Da shi musulunci bai tilasta ma mace ta yi aure ba. Tana cikin sai na baki misali, kamar ita matan da ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce kaman tana son ta yi saki. Annabi ya ce yaya? Ta ce ni ba na ki addinin shi ba ne, ba na ki halayyan shi ba ne, ina tsoron kafirci ne. In kina cikin zaman auren gan kaman zaman auren gade bai miki, akwai damuwa, akwai cin mutunci, akwai rashin adalci. Allah ya saka ma wasu iyayenmu. Akwai wayanda su sun bi ciki wayannan irin damuwan da sauransu, saboda biyayyan aure da biyayyan iyaye, sai sun yi haƙuri su zamna. Abin da Allah ke so ne, in dai akwai damuwa, wallahi kaki ɓoye, ki bayyana, kuma a mai magana ƙarshe gan kamar damuwan bai yi, ki fita kawai. Allah ya baki wanda ya fi shi.
Muna son sani, ana iya sakin mace da ciki? Sannan kuma Sheikh, matan da ake ce, misali yanzu kake ce waɗansu iyaye suna zama sai a ce wai je ki zauna saboda 'ya'ya. Ba ta so, amma ta zauna don 'ya'ya. Yanzu ba a ce don Allah ba ma. Wai je ki zauna don 'ya'ya. Muna so mu sani, ana sanin sakin mace da ciki? Sannan masu wayanda ake ce zauna don 'ya'yan daidai ne?
Na'am. Shi suratul Talaq da muka karanta, Allah madaukakin sarki lokacin da ya kawo hukunce hukuncen ai idda da saki, Allah ya kawo saki iddan wanda ke da ciki. Ya ake sakinta a musulunce? In mace na da ciki ka sake ta, Allah ya ce wai iddanta ne har dai ta haihu.
Shi yasa in dai cikin wata 1 ne.
Eh, har ta haihu. Inda aka tabbatar da shi kamar tana ciki, ya kamata ta haihu tukuna. Wallahi ya'isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa'iddatuhunna 3 ashhur wallahi lam yahidun wa ulatul ahmali ajalahunna an yada'na hamlahun. Wanda ke da ciki, ajalinsu na idda shine su ajiye ciki. Yanzu ka sake mace cikin cikinta, Allah ya ce mata ka bar ta haihu tukun, ta haihu iddanta ya kare. In kuma ta haihuwa dai shayar da yaro.
Ya kai ita matan.
In dai ka sake ta, za ku yi yarjejeniya da ita ne yanzu.
Na'am.
Allah ce wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilain liman arada an yatimma ar-rida'a. Wai shayarwa shekara 2 ne. Yanzu ka sake ta lokacin da take ciki, aka ce iddanta ne ta ajiye ciki.
In ta haihu.
In ta haihu.
Na'am.
To yanzu wa dai shayar da yaron? She ku yi yarjejeniya da ita, ita za ta shayar da shi, ka biya ta. Ka biya ta, eh, ki shayar da shi shekara 2 nan da aka ce. Nawa za ka bayi? Ta ce ina son in karɓi kaza. She ku yi yarjejeniya. In ta ce in kan kamar yarjejeniyan bai yi, sha Allah ce wa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra. In ba ta iyawa, saboda yarjejeniyar da ke tsakanin ba ta iyawa, abin da ka biya ba bai mata ba, wai ka bidu wani daban ya shayar da yaro.
Here we are.
To, don shi ana sake mace a lokacin da take da ciki, amma iddanta shine sai ta ajiye wannan cikin nan. Kamar misali, ina aure, shi na ce na saki ki, sakin ya tabbata, amma ba ta fita gidanka sai ta haihu.
To gashi nan yanzu zubar da kaya ma ake waje.
Wannan Allah bai so, Allah bai so. Hajiya Rahama, abubuwan da ke faruwa yanzu haka, Allah ya yi hushi. Yana cikin abubuwan da yake sa Allah ya yi hushi da bayinsa in rabuwan aure ya yi yawa cikin al'umma. To amma Allah ya ce cikin hadisul kudusi, sabaqat rahmati ghadabi, wai rahamansa ya rinjayi hushinsa.
Hushinsa. Na'am.
In ba don haka ba, wallahi da ko ruwan da ke gani ba muna, ruwan saman ga da ke sauka ba shi nan. Da shi Allah sa mu dace. Allah madaukakin sarki ya ce in ka sake mace ka bar ta yi idda. Akwai iddan wanda za ta yi wata 3 gidanka tukunna, sannan akwai wanda za ta yi wata 4 da kwana 10. In kai mata saki wanda yake in kai tana cikin iddan, gabanin iddan ya kare, ka ce kana son ta. Yana cikin hikiman da Allah ya ce a bar ta zamna gidanka wata 3. Wallahi ya'isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa'iddatuhunna 3 ashhur. Matanka da bata da ciki, wanda ka saki ta, Allah ya ce wai iddanta wata 3 ne a gidanka.
Uku.
Amma wanda take rasuwa ne aka same ta, mijinta ya mutu ne, ana kiran shi iddatul wafa. Akwai iddatul talaq, sannan akwai iddatul wafa. Iddan da za a yi saboda mutuwa, sannan iddan da za a yi saboda sakin aure. In ka sake ta ne lokacin da bata da ciki, saki ne da muka sani, talaku sunni, lokacin kuma da bata da haila, Allah ya ce ta yi idda gidanka wata 3.
Uku.
Na mutuwa ne ta yi idda shekara wata 4 da kwana 10. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا. Shi iddatul wafa kenan. Amma iddatul talaq shi wata 3 ne, wata 3 ne, wata 3. Abinda Allah ke so ne bayan da ka saki ta, kuma ana son ka sake mace kan hujja mai ƙarfi, ba irin sakin da muke gani yanzu ba. Hujja mai ƙarfi kamar yaya? Na biyu, in tana hana ka hakkinka. Akwai mace da ta tambaye ka abu, in ba ka bata ba, wallahi baka cin abinci, ba ta dafa maka abinci. Ko da yake wasu maluma sun ce dafuwan abinci ba hakkin mace ba ne. To ban da shi, ba ta yadda ka yi tarayyan aure da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce kaman wai mace kika hana mijinki ya kusance ki, kin kwana mala'iku suna sine miki, ko ba haka ba? To watan na nan ta nemi abu wurin ka, in ba ka bata ba rana guda, wallahi ba ta yadda kai tarayya da ita.
Wata mata tana da fushi da kai har ya kai wata 3, wata 4, wata 5, wata 6 ba ta yadda ka kusanta da ita. Wanga namiji yana da hujja ya saya kai ya saki ki, saboda hakkin shi ne.
To misali, abinci ne bai bani ba.
Na'am.
Sai ya zo ya nemi tarayya da ni. Sai na kiya, ina da laifi?
Abinci wajibi ne ya baki abinci.
Na'am.
Wannan hakkinki ne. To shi yana baki abinci, yana baki wurin kwana, yana baki tufa, amma yana bidan kuɗin anko. Hajiya Marhama, kin san anko ai?
Na san anko.
Da nake Sokoto na ji suna faɗi.
Eh, anko yayi kenan.
Anko, eh.
Na'am.
Ya baki kuɗin anko.
Eh.
Saboda kuɗin anko kadai kin yi hushi da shi. Wani abin da yake ya kamata ya baki, amma yanzu bai taka kara ya karya ba. Wani abu ne da yake tafi, in ji Larabawa.
Eh, shi yasa na yi tambaya kan, domin wani lokacin sai kaga namiji ya tauye mata, ba batun anko ba ne. Ba ci, bai san lafiyanta ba.
Na'am.
Ta sallame shi za ta asibiti, bai bata kuɗin asibiti ba. Ta je ta dawo, ba ko ya jiki, abincin kirki bai bata ba. Sai ya zo kuma da daddare, ya zo ya ce zai tarayya da ita, sai ta kiya. Tana da laifi?
Wannan ba ta da laifi.
Na'am, shi nake so.
Saboda shi bai cika hakkokin da ke kan shi ba.
Na'am.
Bai cika hakkokin da ke kan shi ba. Ai wannan hadisi na ga dan uwana Sheikh Abdulrazak yana magana cewa kaman wannan hadisin daga mace ta kwana mijinta na neman ta bai, wannan hadisi bai aiki kan kowa.
Na'am.
Shi namijin da ya gaza, bai da iko, bai iya ba da hakkokin da ke kan shi, shi ba shi cikin wannan hadisi. Yana bayewa. Amma iyaye ko mata, mu ji tsoron Allah. Yau da gobe sai Allah. Yau kana ka bayi, jibi ka bayi, gata ka bayi. Amma akwai ran da watakila al'amura bai mike yadda kake so ba, sai ba kai ka bayi ba. Baya a saya kan wannan kadai a ja kunninka. Wasunsu ne, in ba kai ka bayi ko da rana guda ba, wallahi kai da ta ba wani abin da zai shiga tsakanin.
Haka ne.
Ba wannan muke nufi ba. Ya kamata akwai rahama. Rahaman da Allah ke faɗin nan shi ke ga. Rahaman da Allah ke faɗin shi ke ga. Yau na baye, gobe na baye, jibi na baye. Sai wani abu ya shigo yanda abin bai iya ya sa na ya na baye ba.
Na'am.
Saboda akwai matsaloli na yau da kullum.
Haka.
Sai ki ji tausan shi.
Haka.
Sai ki ji tausan shi. Akwai wanda ya ce min wai ta tambaye shi ne phone. Phone da take aiki da shi. Kisan na da makaranta kan phone.
Na'am, na'am.
Makarantar zamantakewa.
Eh, na gani. Na'am.
Wai phone ta take son ya sake mata. Saboda shi, sai ce mata kaman bai da kuɗi yanzu hakan ga. Amma yi haƙuri, in na samu kuɗi, na sai miki sabo. Tun ran da ta yi mai magana, bai iya ya sai phone nan ba. Ya kai almost 6 to 7 months ba ta yadda ya taba ta. Kan phone. Don Allah, Hajiya Rahama, phone yana cikin hakkokin miji akan mace?
A'a.
To abin da muke nufi kenan.
Ya salam.
Me shi na yi, amma wasu abubuwan da yake ya gaza, sai a mai afuwa. To muna duba batun aure kuma ya tsaya kan a lokacin da akwai compromising.
Haka.
Ana compromise. Mace, mijinki na baki, an ce ya baki, Allah ya ce ya baki, ya tufatar da ke, ya baki wurin kwana. Amma ba laifi ba ne ki ce mai yau kaka ba da kuɗin abinci, ni na bayi, Ni zan dafa.
Zan dafa, haka.
Kudin school fees ma ni na doki nauyi.
Haka.
In kika yi haka, kina neman aljannan ki ne.
Sosai.
Duk wani namijin da kika yi mai alkhairi, kika yi mai ihsan, wallahi yana jin daɗi.
Amma akwai wani namijin kuma sai mai da shi aikinki.
La yuqasu alaihim. Namijin da hankalin shi ya cika bai ganin haka.
Don Sheikh, mutane na ba da ƙorafai da yawa fa.
Namijin da yake ya mallaki hankalin shi, saboda cikin maudu'an da na ba guda guda 40, maudu'in maturity in marriage.
Na'am. Na'am.
Insha Allah zuwa ga mun duba muna da rai da lafiya. Namijin da hankalin shi ya nuna, lokacin da mata ta taimaka mai, darajanta na karuwa ne wurin shi. Ba yana mai da ta mutumiyan banza ba ne.
Haka wani da yana mai da ita ne, wato aikinki ne ma.
To ai saboda shi ne wasu kuma matan ba su son su taimaka.
Haka nan ne.
Domin wani namiji in ka ba shi komanka yanzu ya kai ka zama bola wurin shi.
Yes.
To amma lokacin da kake bayewa, kike taimaka min, lokacin shi ma ya kamata ya darajta ki. Nana Khadija radiyallahu anha. Ai kin ga cikin tarihin musulunci, Allah ya aiko mala'ika Jibril, ya ce ma Nana Khadija, "Assalamu alaikum.
Na'am. Na'am.
Assalamu alaiki." Allah ya ce a gaida Nana Khadija.
Na'am.
Wai da aka ce mata Allah ya ce a gaida ita, sai ta ce ni Allah ya kira sunana? Ya ce eh. Saboda me yasa? Saboda zamantakewanta da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ta taimaka mai lokacin da yake neman taimako. To mu lokacin da namiji ke neman taimakonki, lokacin zaki ce mai kaman an na taimaka mai ya je ya nemi wata mata waje ya aure. Mata, ba laifi ba ne mijin ke je ya aure waje, ko kin taimaka mai ya aure, ba laifi ba ne. Ke abin da ya kamata ki yi ne. Kamar da na faɗi cikin magana da na fara, abin da za ki yi ki samu yardan Allah, shi za ki duba.
Shi za ki duba, na'am.
Kina so ki ɗauki dukiyanki ki bashi ya je ya yi aure mata uku ya kara kanki, ke ba ruwanki. In dai kin samu yardan Allah, shine manufanki. Da aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ne imra'atu saliha? Wai macen da in ka duba ta shi hankalinka ya kwanta, wanda in ka umarce ta za ta bi, wanda kuma take kiyaye ka cikin mutuncinta, tana kiyaye kuma kudinka da mutuncinka, tana taimaka maka kuma. Yanzu matattakinmu, iyayenmu mata, wasu su ba su da taimako. Sun saya kan maganan Allah cewa ai namiji shine ya kamata ya yi komai. Wannan gaskiya ne, amma lokacin da kai kuma kika taimaka mai, kina ingantar da zamantakewan aurenku ne. Kika taimaka mai, yaranki sun yi albarka. Misalin da kika ce kamar yaranmu da yaran matan da suke ake cewa ku je ku yi haƙuri da mijin, ki je ki yi biyayyan aure, ki yi haƙuri da shi, mafi da yawansu yaransu suna zama mutanen kirki. Yaransu na zama mutanen kirki. Duk wani mutumin da ke gan shi cikin community ya zama mutumin kirki, kika bincika iyayen shi, she umman shi ko baban shi ta yi bautan aure. Watan na nan an walakantar da ita, da ta yi haƙuri, yaranta sun zama mutanen kirki. To wannan ne iyayenmu na da suke duba, sai su ce kamar ki je ki biyayyan aure, ki je ki yi haƙuri, ki je ki yi haƙuri. Wanda kuma ta dage ta yi wannan hakurin nan, gobe yaranta suna zama mutanen kirki. Sa'an nan kuma shi namijin da ya munana mata, ƙarshe yana gane cewa ashe na munana mata. Domin in yaranta suka zama mutane, ƙarshe yana da na sani da abin da ya mata. Saboda shi za gan kaman lokacin da matan ta bar duniya, shi namijin ya so batunta.
Bayan ta bar Ya salam.
Bayan ta bar duniya.
Sheikh, za mu so mu buɗe phone line saboda na san masu kallo za su so su shigo su ma su yi tambayoyi. Za ku same mu kan 0559030393, 0559030393, ko kuma +233559030 393. Sheikh, kana cikin muna jawabi.
To shi yana da kyau, abin da sa Allah ya shar'anta aure.
Na'am.
Allah ya kawo batun rabuwan aure ko sakin aure ba wai don a tozartar da mata ba ne.
Na'am.
Allah ya kawo ne saboda a ba mata daraja, sannan a kimanta zamantakewa, sannan a san cewa Allah madaukakin sarki duk abin da zai yi yana kawo tsari, akwai tsari cikin al'amarin ibadan shi. Saboda kamar da muka ce, lokacin jahiliya babu tsari, za ka ga ana iya auri mace a sake ta, amma aka ce in dai za ka auri mace a musulunce, za ka auri mace ka san kamar akwai tsari, ka san kamar akwai haƙƙi.
Ina jin mun samu kira. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, sanda ne malama.
Sannu ka dai, da wa muke magana?
Ya hankuri, Zuwaira daga kasuwa.
To, Malama Zuwaira, muna jinki.
Ina gaida ku.
Muna ansawa.
Allah ya bar mana ku.
Amin.
Muna godiya da irin ku, muna takama da ku.
Masha Allah.
Mu ma Allah ya ba mu fahimta da ji da aiki da shi.
Amin, Hajiya Zuwaira.
Ya hankuri, ina da tambaya.
Na'am.
Ni bazawara ce. Yara uku. She na yi aure. To, da na yi aure na gane cewa mijin bai da sana'a.
Na'am.
Kuma yaran ina sayar da kaya, ni ke sana'an duba cikin Allah ke bi muna ina duban su. She zaman da kamin mu yi mun yi shi, na je wurin April, from September babban za shi school.
Na'am.
Isa ya kamata in komo gida don ba babba gida, ni ne. Don gidan ai muna rasuwa biyu da biyu da surukanai, ba kowa gidan, ni ne babba yanzu gidan.
Na'am.
Isa in ba ni shi yara kawai ne. She ya dace.
Amma bayan shi da ya ji daɗin aure, sai yanzu abin na kuma ya zo ya zama kamar yanzu in ba yaran su ke duban shago a ta ya shafe ci mu. Sai na yi kamar a'a, dama ba alkawalin ke gaba. Kuma ya kamata in je ina support duban duban kamar yara wurin kwana ma ba ka nan sun iya su bar gida.
Haka.
Ka je aure, kamin ka zo bayan ka ya bata har yan unguwa duniya ma duka yaran wata rana. She na zo na bar zuwa sam, she na rabu don bai ya duba.
Na'am.
Eh, shi da kanshi ma bai da da kuma shi Allah ya sa ya bai zo ciki ba kuma bai ya duba, sai na rabu.
To.
Sai na ce zan tambayi malami wurin ya yi ko bai yi ba, don bai ya duba mu sam.
Insha Allah.
Ko ni ma bai ya duba ni balle ya shafe.
Malam ya baki ansa, Hajiya Zuwaira, mun gode sosai in Allah ya yarda. Na'am. Salamu alaikum, Hajiya Aisha.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Hajiya Aisha.
Na wuni ku?
Lahiya lau.
An wuni lahiya.
Lahiya lau, Hajiya Aisha.
Na ce tambaya guda biyu ga wallahi.
To, muna jin ki.
Kama matar da mutum ya arme ta, baka kusance ta ba, ka sake ta, ita tana yin idda?
To, in Allah ya yarda malam ya baki ansa, Aisha.
Na'am.
Insha Allah. Na'am. Salamu alaikum. Na'am, muna jin ki.
Assalamu alaikum, Hajiya.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Ibrahim daga Ahafo Kenyasi.
To, Malam Ibrahim, muna jin ka.
Yi hankuri, na ji kamar malam na yi magana. Malam na yi maganan mata wanda ke da ciki ya sakin ke kanki. Don akwai wani yaya na ne ta yi ma wata yariya saki. Saki da ta yi ma yariyan kuma yariyan na da ciki.
To.
To, shi ne muke so mu gane kamar mun ji malamai suna faɗi sun ka ce in mai shi ta haifu na mace ko namiji ne saki ke kanta ko ya.
To, malam ya baka ansa insha Allah.
Okay.
Mun gode sosai. 0559030393. Na'am, salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. 0559030393 ko +2339030393. Za ku iya kiran mu kuna da tambayoyi ko ƙarin bayani ko kuma wani shawara insha Allah.
Na'am.
Na'am, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana?
Kuna magana da Hawwa'u daga Najeriya.
To, Hawwa'u.
Salam Hawwa.
Muna jin ki. Oh, Hawwa'u ta gudu. Hawwa'u, in kin samu sarari ki sake bugowa saboda mu ji naki. Na'am. Na'am, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Ina magana da Imran.
Imran daga ina?
Daga Bauchi, karamar hukumar Toro Magama.
Masha Allah, Imran, ashe zan ci masa yau. Muna jin ka.
Ina kallon shirin ku a talabijin ne yanzu ina da.
To.
Masha Allah.
Muna jin ka.
Ina da tambaya ne akan masa mun turo miki ita gobe in Allah ya yarda.
To, insha Allah.
Tambaya akan matar da mutum ya aure ta.
Na'am.
Ba ta biya masa abin da ya kamata na hakkinta ko kuma mijina wani matar da kana neman ta Tana Kiristan ne sai ka kusance ta. Sannan kuma sai ta musulunta kuma sai ka aure ta, yaya wannan hukuncin yake?
Na'am.
Ce ka ji tambayan shi.
Eh, tambayan nan bai clear ba.
Yi hankuri, za ka maimaita tambayan ka, Imran.
Na'am.
Na'am, ka maimaita mana tambayan, ba mu ji ba sosai.
Mutum ne ya aure mace tana Kirista.
Na'am.
Yana neman ta tana Kirista sai ya kusance ta.
To.
Sannan sai ta ya musuluntar da ita kuma ya aure ta.
Na'am.
Yaya wannan hukuncin zama auren nasu yake?
To, insha Allah za ka ji ansa daga bakin Sheikh. 0559030393. Na'am. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum salam.
Ina wuni?
Ina yini ma?
Yi hankuri, ka ɗan rage muna muryan talabishin ɗinka. Mun losing caller. Jama'a, in kun kira ku rage murya akwatin talabishin ɗinku saboda mu samu mu yi magana. In kuna saurare na ta talabishin ba za ku ji ni ba. Yasa ku ɗan rage murya akwatin talabishin sai mu yi magana. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, da wa muke magana kuma daga ina?
Sunana Muhammadu daga Kumasi.
To, Malam Muhammad, muna jin ka.
To, kuna batun aure, batun sannunku da aiki dai tukun,
Sannu ka dai.
To, batun auren tilas nan zan kan yi magana.
Na'am.
Yanzu mahaifiyanka ne ta nemi maka mata. She kai matan kuma ba ka so. She ta nuna maka in ba she dai ka aure ta dole, in ba ka aure ta ba ita ba ka ba ta. Wannan kuma fa?
Sai ka ji tambayan.
Na ji tambayan shi.
Na'am. To, za ka ji amsa daga bakin Sheikh insha Allah. 0559030393, 0559030393. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na'am, da wa muke magana? Dan daga mana murya kaɗan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malama, barkan ku da aiki, ina ba malama fatan alkhairi.
Barka ka dai.
To, sunana Alhaji Bashir Faraga daga ƙasar jihar Plateau.
To, mutanen Jos, muna jin ka.
To, alhamdulillah, malam, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
To, wato ni ɗan abu da ke so na tambaya a kai dangane da wato mazaje waɗanda suke da halin da za su iyalansu sai su riƙa musu mugunta, su hana su ci, su hana su sha, sai kuma su ɗora wahalhalu dukkan na aure a kansu. Sai kuma su saboda biyayyar aure sai su ɗibe musu, su ba su dama duk abin da suke so za su yi da su saboda tausayi irin na kada su jefa mijin cikin wani hali ko a wani irin yanayi. Irin waɗannan wani jan hankali za a musu? Farko dai za su an sun ji tsoron Allah, ba su da akwai tsoron Allah a zuciyarsu, ba su da tare ba kai. Ana ɗan taimaka a musu nasiha masu irin waɗannan halayya, don Allah, tsoron Allah su tausaya iyalansu su dinga wahalar da su. Mun shi abin da ba da shawara kenan, Allah da su tare da cikin jihar Plateau ta Najeriya.
To, mun gode sosai. Allah ya saka da alkhairi, kuma insha Allah Sheikh zai ja musu kunni saboda su ji tsoron Allah. Mun gode sosai. Kuma ina jin wannan shine kira na ƙarshe, za mu so mu dawo saboda to ina jin ga wani kuma bisa layi. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Kuna magana da Ahmad Tijjani daga Yobe.
Ahmad Tijjani. Na'am, muna jin ka.
Ok. Na ga shirin ku na Gaskiya TV ne. Hello?
Na'am, Gaskiya TV ne. Dan daga muna muryanka kaɗan. Ahmad Tijjani. Oh. Na'am. Mun losing Ahmad Tijjani. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da fatan kina lafiya.
Lafiya lau, kai ma da fatan kana lafiya, amma da wa muke magana?
Alhamdulillah, kina magana da Umar Muktar Adam daga Kano, Najeriya.
To babana, muna jin ka.
To masha Allah, na farko ina muku fatan alkhairi.
Muna ansa, muna godiya. Oh, mun losing babana. Sheikh, zan so mu dawo cikin gida.
Na'am.
Wata ta ce ita bazawara ce, ta yi tana da 'ya'ya uku.
Na'am.
Sai Allah ya sa ta samu miji, ta yi aure akan yarjejeniya, Za ta ta zuwa wurin sana'anta tana komawa. Amma sai ta lura sam ba zai iya ciyar da ita ba, kuma zuwa da take take dawowa kuma yana fushi da haka. Kuma 'ya'yanta bata je da su gidan auren ba, suna nan, dole ya kamata tana kan zuwa tana kula da su. Shi yasa akan ta lura ba zai iya ciyarwa ba, ta kashe auren, tana da laifi?
Na farko dai, yarjejeniyar da kika yi ke da shi tun farko, wani irin yarjejeniya? Shin kin amince cewa ke kin doki dawainiyan gida don kina da aiki? Ko ya yanayin shi yake? Domin yani wani lokaci mace na iya kyautatawa, ta ce kaman saboda yadda yanayinka yake, baka da ƙarfi, baka da lafiya ko baka da iko, amma saboda ni ina son zamantakewan aure, ina son a ce na yi aure, ina da aikin kaina, na ciyar da kai, na ciyar da yara. Shin haka ne? Ko ko kun yarjejeniyan cewa in kika yi auren ya duba ki, ya yi aiki ya duba ki, sai ƙarshe ba ki same shi haka ba? Don in haka ne, ina cikin abubuwan da ya sa ake rabuwan aure kamar da muka faɗi, in namiji bai da ikon ciyarwa, sannan bai ya baki hakkinki, lokacin Allah ya baki dama ki mai alkhula. In mace ta ce ta bar aure fa, lokacin abin da ya bata ya kamata ta bashi. Inda kika ce ke kika bari akan cewa kina ganin kamar bai da ikon ciyar da ke ko bai ya biya miki buƙata, sai ki bashi abin da ya baki, ki sallami kanki.
Na'am, na'am.
Ha, kuma ana son kowane lokaci rabuwan aure, kamar da na faɗi dazu, kada a yi shi dai saboda dai abu kadan na ce no, kamata a zamna da shi mijin, a tattauna da shi. Matanka ta ce ba ka ciyar da ita, kaza kaza kaza, kuma akwai yara tsakaninku, ko akwai tana da 'ya'ya, tana kamar ba ka yi mata biya mata bukatanta kamar yadda Allah ke so. Saboda haka ita tana neman ka sallame ta. A bi kan hanyar shi. Amma ba kawai ke mace ki zo ki ce kawai a ni na bar aure ba.
Aure, na'am.
A ga magabatan shi, a mai magana, sannan a mai uzuri kadan, a gani ko zai iya sake. To lokacin in ga gan kamar abin bai yi ba ne, sai ki shigo ki ce kin sallame kanki. To lokacin Allah ya ce ba talaq ba ne wanga, shi ba shi ya sake ki ba, ke kika ce kin sallame kanki.
Khulu kenan.
Khula'a kenan.
Na'am.
Abin da ya baki na sadaki da lokacin da zai aure ki, sai ki bashi abin shi.
To in ya kasance ba ta da sadakin, ba ta da yadda kuma za ta yi ta samu ta bayar fa?
Ba tana da aiki ba?
A tambaya muke yi, yakan faru ai watan na nan auren bai iya ciyar da ita kuma ba ta da abin bayarwa.
To. Akwai waliyanta ai.
Na'am.
Akwai waliyanta. Lokacin da mace ta nemi khula'a, ta bayi sadakin da aka bata, in bata da shi akwai waliyinta.
Na'am.
Iyayenta na nan.
Na'am.
Sai su, in ba iyayen akwai danginta. Abin da ta shi namijin shi wannan hakkin Allah ne.
Na'am.
Ya kamata ta bashi abin shi tukun ta sallame kanta.
Sai kuma wannan da ta yi tambaya take cewa Aisha kenan, wai macen da suka yi aure da mai gida amma bai taba taba ta ba, auren ya mutu. Tana iya idda?
Wasu maluma suka ce in dai ba yi dukhuli ba, to babu idda.
Malam, Na'am.
Dukhulin shine shiga. Bai taba ta ba.
Bai taba ta ba.
Domin a cikin ka'idar musulunci,
Na'am.
yana cikin ka'idar musulunci, in ka auri mace, in ka kawo ta, shi tana da wani agola ko tana da wani kanwa gidan da ka zo da ita, ta zo da kanwanta. Wannan daren nan, in ka ga kanwanta, kana son kanwan, ka iya ka ce ka sake ita wanda ka aure ta don ka fi son kanwanta kanta.
Ya salam.
Kuma lokaci ta bata idda don ba ka taba ta ba.
To in kanwan ba ta son ka fa?
In dai tana son ka, khalas.
In dai ba ta son ka kuma fa?
Ba ta son ka kuma shikenan. Amma ina magana ne kan tana so.
Na'am.
In kanwanka na so,
Na'am.
in kanwanta na son ka, la'alla kai ba ka taba ganin kanwan ba.
Sai ranan.
Sai ranan.
Bayan an daura Ya salam.
Bayan an daura aure. Sai ta zo da kanwan gidanka, kaga kanwan, kana son kanwanta kanta, kai ka sake ta ka aure kanwanta. Kai ke so. Domin musulunci bai baka hanya ka hada su biyu gaba ɗaya ba a lokaci guda. Wa an tajma'u bainal ukhtayn. Amma Exactly.
suna ɗaya.
Amma in dai kana son kanwan, an baka wannan zabi, kai ka sake. Wanga magana an kai mata sun dame ka. Amma yana nan haka nan. Ka sake ta. Na kawo wanga abin gane, wanga dalili ne saboda in gwada cewa kaman macen da ba shiga da ita ba, ba ta idda.
Ba ta idda.
Lokacin da ta shigo da kanwanta, kaga kanwan, ka ce kana son kanwan, ka iya ka sake ita babban ko yar wantan ka aure kanwan, ita ba ta idda, ta fita.
Ba ta idda, za ta fita.
To amma hukuncin ko hikiman idda shine ana son a gan cewa macen ba ta da haƙƙi cikinka tare da ita. Domin an ce bayan wata 3 nan, in tana da ciki, cikin zai bayyana.
Haka.
To wanda kuma ba shiga da ita ba, ba ta samun ciki.
To misali, akwai wani labari da na taɓa ji, ita wannan ai mata aure, mijin na ƙasan waje. Aka ɗaura aurenta, ta yi zaman jiran shi shekara 3, bai zo ba sai ya rasu, sai aka ce ta yi idda, ta yi takaba.
Iddatul wafa kenan. Ai mijin ya rasu.
Ya rasu kuma bai taɓa taɓa ta ba.
Eh, wannan
Tun da aka ɗaura auren yana ƙasan waje ba, bai zo ba ma. Har ya rasu.
Shi iddatul wafa hukuncin shi daban da iddatul talaq.
Na'am, na'am, na'am.
Yana cikin ingantan iddatul talaq ad-dukhul. In dai ba dukhul ba ne, ya zama na wafa ne. Inda ce wanga da ta tambayan ga, da ya aure ta, ba su yi dukhuli ba, amma ya mutu. Lokacin ta fita cikin iddatul talaq, ta koma cikin iddatul wafa.
Wani kuma wai 'yar ɗan uwan shi yayi saki, amma matan tana da ciki.
Na'am.
Shi yasa yana so ya sani mace za ta haifa sannan sakin ya tabbata ko namiji.
A'a, wannan ba shi haka nan. Ciki ciki ne.
Na'am.
Da Allah ya ce wa ulatul ahmali ajalahunna an yada'na hamlahunna. Maluma suka ce wai ta ajiye cikin, namiji ne ko mace ne, ai ba batun rabuwan gado ake ba.
Na'am.
Inda ce batun rabuwan gado ne, lokacin za a ce wannan ma bai da alaka da batun iddanta. Hadon shi auren da aka yi, abin da ta haifa, namiji ne ko na mace ne, bai da alaka da ita iddan da za ta yi.
Iddan da ta yi.
Abin da aka ce shine ta ajiye cikin da take da shi, ko namiji ko na mace, ita dai ta ajiye. In ta ajiye, to lokacin iddanta ya kare. Abin da saka ce iddan mace mai ciki shine ta ajiye cikin. Yanzu malam, ka sake mata tana da ciki, ina za ta je ta zamna? Wa zai kula da cikinta? Ita da cikin dukan ta haihu, wa zai kula da su?
Na'am.
Kin san mace tana da ciki, lokacin take da ciki ta fi bukatan taimako fiye da lokacin da ba ta ciki.
Sosai.
Tana bidan wannan kusa da ita, tana bidan abinci mai kyau, tana bidan ruwa mai kyau, tana bidan yanayi mai kyau.
Kulawa.
She kai kulawa mai kyau, she kai ka kore ta. Da ka kore ta, ina za ta? Da shi annabi, addinin musulunci kowane lokaci yana duban maslaha, abin da zai bar mutum ka samu dacewa da jin daɗi. Addinin musulunci bai sa mutum cikin kumci da wahala. Allah bai son haka. Da shi lokacin nan, saboda a fidda ta cikin wannan yanayin da take nan, shi Allah ya ce ta zamna karkashinka, kuma tana karkashinka nan, ka ciyar da ita, ka ba ta sha, ka ba ta ci, har dai iddanta ya kare.
Na'am. To, wannan kuma ya ce yana tare da mace wacce ba musulma ba, Christian. Sai amma alaka ya shiga tsakaninsu, daga baya sai ya tubar da ita ya aure ta. Shin ya yi laifi?
Eh, bayin Allah, mu ji tsoron Allah. In mutum ba ka yi aure ba, ba aure tsakanin kai da mace, sai kai da ta kuka yi zina, haramun ne alaika ka aure ta.
Na'am.
Wa hurrima dhalika alal mu'minin. Azzaniyatu la yankihu illa zanin aw mushrik. Wazaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik. Azzaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik. Wazaniyatu la yankihuha illa zanin. Wa hurrima dhalika alal mu'minin. In kai da mace kuka samu, kuka yi mace ciki, Allah ya ce haramun kanka ka aure ta. Haramun ne aure shiga tsakaninku.
Shi dai bai ce ciki ba, wai alaka dai ya shiga tsakanin.
Wani irin alaka? Alakan aure ne?
Eh, kaman kwanciya dai haka, tun bai aure ta ba.
Kwanciyan Eh, amma ya kwanta, ya kwanta Da ita.
ba wai ta yi cikin ba. Na'am.
Kwanciyan nike nufi. In ka kwanta da mace, babu aure tsakaninku.
Na'am.
Sai ai muku hukuncin musulunci. Wasu maluma suka ce bayan hukuncin ne za ku yi aure watakila. Eh, kina ganin wani na yi alaka da mace su samu shekara 3, shekara 4, shekara 5 suna bin juna.
10 Ma.
10 ma.
Na'am.
Wani ba su haifi yara tukunna a ce za su yi aure. Wannan duka maguzanci ne.
To kamar misali garin mu Ghana da ba shari'ar musulunci ake yi ba, ya za su yi?
Su tuba zuwa ga Allah.
Na'am.
Inda babu shari'ar musulunci, inda babu shari'ar musulunci, in dai kai ne musulmi, to shari'ar musulunci yana aiki kanka.
Na'am.
In dai ba musulunci garin, kai kadai ne musulmi, shari'ar musulunci yana tabbata a kanka. Ka tuba zuwa ga Allah. Sa'an nan kuma musulunci bai hana a auri 'yan Kirista ba. Allah ya ce, "Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum Wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum. Wa'anga maluma su yi magana a kansu da yawa. Wasu suka ce wai wa'annan kristocin da aka ce mu aure su nan ba na yanzu ba ne. Min qablikum, lokacin da. Yana cikin wa'annan kristocin nan malikin Habasha, wannan malikin da musulmai suka je wurin shi, suka yi hijira suka je wurin shi, ya musulunta. Annabi ya mai salatul ghaib, annabi ya mai sallah da aka ce ya mutu. Wa'annan kristocin dan nan su ba Trinitarian ba ne, ba su Allah, ba su ada Allah uku. Suna ganin suna da monotheism cikin addinin, suna da aqidan monotheism cewa Allah guda ne.
Guda ne haka.
Amma akwai wata aya kuma cikin Alkur'ani, Allah ce wala tumsiku bi isamil kawafir, kakka ku auri kafirai. Shi Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalasa, wanda suka ce Allah uku ne kafirai ne.
So ba su cikin category Christians.
Ba su cikin category Christians, ba wa'anda ake nufi ba ne. Ko da yake da akwai bayanin maluma akan wanga magana. Kuma lokacin Sayyidina Umar, wani sahabi ya zo wurin Sayyidina Umar ya ce wai yana son ya auri ba Yahudiya. Domin aka ce ahlul kitab ana nufin Yahudawa da Christians. Shi Sayyidina Umar ya ce mai ka auri ya ba yaran matan musulmai ne mu'minai, ka aure su yafi, saboda bayan mutuwanka za ka yi ka samu matsala kan yaranka, sai ta ja su zuwa ga Christianity. Don shi a taƙaice dai akwai maganganun malumma kan cewa muna mu auri kristocin zamanin mu ga ko ba mu aure su. Dama hikiman da ke ciki ne shine in ka aure su ana fatan cewa ka musuluntar da ita ta shiga addinin musulunci. To wannan nan sai wasu maluma suka ce ka duba, akwai macen da kake ganin yanayinta in dai ka aure ta ka iya ka ja ta. Akwai kuma watan da kake ganin kamar in kuka yi aure za ta ja yaranka zuwa ga Christianity. Wannan ba ka yi hasara don shi yanayinta zai nuna. Amma muna ba da shawaran cewa in dai akwai yaran musulmai mu'minai a aure su ya fi alkhairi da auren waɗanda suke ahlul kitab.
Sai kuma wannan ya ce yana son a jama mata kunne da irin zamantakewa da suke yi da mazaje a yanzu, su ji tsoron Allah, su duba yanayin zamansu a gidajen aure.
Eh, Hajiya Rahama, abinda muka gani ne cikin bincikenmu, mata da yawa, ko da ke mazan kuma haka nan, mata ba su tsoron Allah. A ɓangaren zamantakewan aure, iyayenmu mata, kai muna gafara, ba mu tsoron Allah. Ana bin duniya, duniya ake aura, ba aure ake yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wai za a yi aure a duba addini, a bidi addini, ka a bi duniya. Saboda duniya ne ke ga macin aure ba ta kyautata ma mijinta. Saboda duniya, kaga tana gidan aure kuma tana bin wani daban. Ita da wani suna hira daga waje, kan tana cikin zamantakewan aure da wani, amma tana bin wani kuma waje saboda duniya. Hajiya Rahama, ba duniya ba menene? La'alla mai shi ya nuna mata kuɗi ko ya nuna mata wani abin duniya, sai hankalinta ya fita kan mijin aurenta, tana duban shi. Don shi mu ji tsoron Allah. Yanda za ki munana ma mijinki duniyan ga saboda abin duniya. Akwai wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wai lokacin da mata ta musguna, ta munana ma mijinta a duniyan ga, sai matan shi na cikin aljanna suna mai fada, suna fada da ita. Matan shi na cikin aljanna suna cewa ai zuwa kadan zai rabu da ke, ya zo ya dawo a wurinmu. Yana musu ciwo lokacin ga mu'mini kina munana mai, yana aurenki kina munana mai, sai matan shi na cikin aljanna suna mai fada. Mu ji tsoron Allah. Yanda Allah ya ce kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatikum. Namiji an tambaye shi game da auren da ya yi, ke kuma an tambaye ki.
Ne shi tambayan da na so ma yi maka kenan, to in matan ne mumina kuma shi namiji yana musguna mata fa?
To wannan ai shi kuma ya je game da Allah. Ku duka ku ji tsoron Allah. Shi an tambaye shi game da ke, ke kuma an tambaye ki game da shi.
Allah ya sa mu gane.
Amin, amin, amin. In ku duka kun ci jarabawan gaban Allah, aka yi hisabi, aka ci jarabawan, shi ku shiga aljanna tare.
Masha Allah.
Domin akwai wa'anda za su shiga aljanna, mazaje ne sun shiga aljanna, matattakin su shiga wuta, su shiga wuta.
Akwai wanda kuma ita za ta shiga aljanna, mijinta ya shiga wuta.
Na'am.
Yes. An tambayi Annabi ma addayuth. Addayuth shine wa? Addayuth shine wanda ba ruwan shi game da mata, abin da matan shi za ta yi duka shi ba ruwan shi. Ta fita ta je yawonta, ta je meeting, ta kai wata 3, ta yi shigan banza, ba ta sa hijab, amma shi ba ruwan shi. Bai karantar da ita addini, bai da kishi ma game da auren da yake da shi. Kiyama ya shiga wuta. Ita kuma da take bata da biyayyan aure, kiyama ita kuma ta shiga wuta. Abin da ake so ne mu dukanmu matan da mazan mu san kaman cewa aure ibada ne.
Haka.
A ji tsoron Allah. In ba ki son mutum, kar ki aure shi. Kai kuma in baka son mace, kar ka aure ta.
Sheikh, ina so mu baka minti 1 kai muna kira na ƙarshe don zaka sake dawowa.
Insha Allah.
Shi yasa minti 1 sai mu samu mu wrap up.
Insha Allah. Muna roƙon Allah ya sa mu cikin masu daɗin kai.
Amin.
Allah ya sa mu cikin wanda za mu samu yardan shi. Mu bar duniya lokacin da yake ya yarda da mu.
Amin.
Allah ya sa muna cikin masu daɗin kai.
Amin.
Ya muna roƙon Allah, irin abin da ke faruwa na zamantakewa yanzu haka yana da ban tsoro. Saki yana da ban tsoro yanzu haka. Yana cikin abin da ya sa muke son a ta yawan farkarwa akan wanga batu. Saboda za ka samu an ce mutum ya yi aure yau, sati 2, bakwai 2, wata guda, wata 2, ko wata 6, ko shekara, sha ce auren ya abin nan. Shi dai tun farko ya kamata mutum kan ka yi aure ka nasu, ka san hukunce-hukuncen aure. Muna ba da shawara ma cewa in akwai iko ka je makarantar aure, a buɗe makarantar da za a karantar da mutum menene aure. Malumma su zamna da kai su tambaye ka me ka fahimci game da aure. In aka nasu kaman cewa ka fahimci aure, tukun a baka aure. Akwai wasu halayyan da bai bayyana sai bayan aure. In wayannan halayya suka bayyana kuma, kar ka ɗauki hukunci a hannunka, ka ba malumma ko magabatanka a zamna. Sai dai ya kai inda ba iya a zamna, ba iya yi mu'ashara yanda Allah ke so. In dai ba yanda za a yi, to lokacin sai saki ya faru.
Jama'a masu kallo, ina jin lokaci na halara, amma in Allah ya yarda Sheikh zai dawo next week saboda mu yi part 2 din wannan program da muka yi, don muna da tambayoyi da yawa da ba mu riga mun tambaya ba. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo muku, muna ma Gaskiya TV godiya. Ni taku Hajiya Rahma Umar Sanda ke cewa sai mako na gaba in Allah ya yarda za ku sake jin mu da ci gaban wannan shiri. Salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Ba ta ma ko burge ni kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu